Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiyya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ta so kiran Anty Asma'u dai ta ƙyale haka. Ta ringa kula da kanta kawai, ta cire tsoro, tana kwana ita ɗaya abinta. Abinci ma sau ɗaya ake yi har aka kwana 3. Bata sa shi a ido ba, ko wani na gidan babu mai shigowa inda take sai 'yan aikinta. Alwashi ta ɗauka za ta tuntuɓe shi a kan maganar ci gaba da karatunta idan ya dawo wurinta. Dama Alhaji Tahir ba shi da al'adar haɗa matan shi wuri ɗaya, irin yadda ake yi idan wata ta shigo, shi dai kowacce ta yi sha'anin gabanta. Ɗan girkinta da ya zagayo sai yamma ya shigo. Tana cikin kwalliya mai ɗaukar hankali, sai dai har lokacin ba ta yi wanka ba. Sannu da zuwa ta mishi, bai amsa ba, ta bi shi har sama a falo ya zauna, yana ƙoƙarin kunna TV. Ƙasa ta zauna, dama maganar karatuna ne na ga lokaci na tafiya ba ka min wani bayani ba. Da kyau ya kalle ta, bayani kike so ko? I, ta amsa. Ɗakin shi ya koma tare da ɗauko belt mai wasu ƙarafuna, tana zaune kanta na ƙasa, ya ce ta shigo ciki ta gani. Tana shiga ya latsa wani wuri, ƙofa ta rufe gaba ɗaya. Mari ya fara wanka mata, ya shiga lafta mata belt ɗin nan ta ko'ina, babu mai ji tunda glass ne, sai da ya jibge ta son ranshi sannan ya ƙyale ta. Dama na ce da ke za mu haɗu, kuma kaɗan kenan na maki. ‘Yar iskar yarinya, a haka zan kashe kuɗina a banza a kanki babu biyan buƙata. Yanzun muka saka ƙafar wando ɗaya da ke. Abin da kike yanga da shi har kike ganin saboda shi nake kula ki, daga yau bana buƙata. Ki buɗe kunnenki da kyau ki ji, ni babu tausayi tsakanina da ke. Makaranta kuma kin bar shi kenan har ƙarshen rayuwarki, domin na ɗauki alwashin lalata rayuwarki. Abu na ƙarshe, idan na ji wannan maganar ya fita sai na kashe ki, kuma na kashe banza, babu abin da zai faru. Dama ‘yan uwanki na gama siye su da kuɗi. Fita ki bani guri. A guje ta fita duk da tsamin da jikinta ya yi, jini ya kwanta abinka da farar fata. Kuka kam ta sha shi ranar kamar ranta zai fita. Har hawayen suka ƙafe sai ajiyar zuciya take saukewa. Ko ƙasa bata iya saukowa ba yinin ranar saboda tsamin jiki. Sauƙinta ɗaya ba ta sallah, da ƙyar ta shiga toilet. Ta tara wa kanta ruwa masu zafi sosai ta shige cikin bahon wanka. Ta jima a ciki, daga bisani ta fito ɗaure da towel. Ta jima gaban madubi tana ƙarewa jikinta kallo yadda fuskarta ya kumbura. Daga bisani ta kimtsa sannan ta fito a hankali, ta samu abinci ta ci ta koma ɗaki. Shiru-shiru bata ji motsin shi ba, kuma hakan ya mata daidai. Saboda wani irin tsoron shi ne ya shige ta lokaci ɗaya. Wankan tsarki ta yi sannan ta sha magungunan da aka aiko mata da su, ta yi shirin bacci. Baccin wahala ya ɗauke ta wanda ta farka cikin dare saboda yunwa da ke addabar ta. Ƙasa ta sauko ko za ta samu abin da za ta ci. Tana tsaye a kicin tea za ta haɗa ta ji alamar buɗe ƙofa. Tsoro ya rufe ta, kawai sai ta gan shi hannun shi saƙale a ƙugun wata mace da suka shigo tare, wacce zuciyarta ya bata ba ɗaya daga cikin matan shi ba ne ba. Saurin kawar da zancen ta yi tare da ƙara laɓewa a kicin ɗin, ta ji matar na magana. Shuga na, amaryar taka ta yi tafiya ne wai? Tana nan ciki, lusara ce bata iya cin arziki ba, shi yasa na ɗauko ki domin ki ɗebe min kewa. Dariya ta saki irin na 'yan duniya suka haura sama tana mishi magana ƙasa-ƙasa. Wa iyazu billah, matan banza a gidan aure na? Hawaye ya wanke mata fuska, tunda bata haɗa ba kenan kuma ta kasa komawa sama. A falo ta kwana saman kujera domin ta ɗau alwashin sai ta ga ko wace ce wannan mai tsaurin idon. Alamar ƙofa zai buɗe ya sa ta farka, tana kallo ya fice zuwa masallaci, da alama bai lura da ita ba. Alwala ta ɗauro a ɗakin ƙasa, dama akwai abin sallah da hijab. Ta gabatar da sallah a falo. Tana zaune a wurin ya dawo da tasbaha a hannu. Sarai ya ganta amma ko gezo bai yi ba. Ya wuce abin shi ba tare da ya kalle ta ba. Lokacin masu aiki suka shigo, kowacce ta kama aikinta. Tana wurin dai sai ta ga wace ce. Har suka gama ko brush ba ta yi ba haka wanka. Falon sama ta shirya abincin kamar yadda take mashi lokacin suka fito. Rungume tana lafa a jikinsu sai shagwaɓa take zubawa. Sakin baki tai tana kallon ikon Allah domin Wannan matar dai ta haife ta. Fara sol, doguwa mai diri. Ga haƙoran maka biyu a sama ɗaya a ƙasa suna sheƙi. Irin sugar mummies ɗin nan ne wanda mazajensu suka rasu ko zawarawa. Tsaki ta ja, "Sugar, wannan 'yar aikin naku ko mayya ce sai kallona take yi?" Share ta kawai, ke tattara ki fitar da su domin fita za mu yi. Jiki na rawa ta sauko ƙasa tana harɗewa, Allah ya taimaka ba ta faɗi ba. Ta gabanta suka fice daga gidan. Abin da bata sani ba, akwai gate ta baya wanda Alhaji ke shigo da karuwan shi ta wurin. Kuma sai ya bari matan shi sun yi bacci. Shi yasa duk iya shegen da yake yi Hajiya Babba kawai ta sani. Yana yawan cewa zai tafi kuma yana gidan. Akwai guest room ta bayan wurin gate ɗin, nan yake kawo su. Amma yau saboda rainin hankali ya ƙunsa wa Huda baƙin ciki ya kawo su sashinta. Suna fita ta ɗaga waya ta kira mamanta da kuka tana faɗa mata abin da ya faru. Balbale ta da faɗa ta yi. "Ba na son rainin hankali Huda. Yanzu abin naki haka ya koma? Saboda ba kya son shi sai kin haɗa da sharri? Saboda Allah babban mutum kamar Alhaji Tahir ne zai kawo matan banza gidan shi? Ki ji tsoron Allah tun wuri ki yi istighfari. Idan ma wani rashin kunya kika masa ki ba shi haƙuri, idan ba haka ba zan yi fushi da ke, sai an jima." Zama ta yi wurin tana rusa kuka, shi kenan yanzu mamanta ba ta yarda da maganarta ba. Anty Asma'u ta kira tana kuka tare da kwashe komai ta faɗa mata. Amma ƙiri-ƙiri ta ƙaryata ta tare da gargaɗi mai ƙarfin gaske kada ta sake kiranta irin wannan maganganun za ta faɗa mata. Haƙuri ta ba kanta kawai domin ta tuna a jiya ya gama faɗa mata ya riga ya saye ‘'yan uwanta. Ranar ma tana kwance cikin ɗaki, saukar duka ta ji ta ko'ina. "Ke ‘yar iska, ‘yar wulaƙanci ko? Ashe dama kina saboda tsabar iya bariki ranar kika cusa abu kawai don kar in ji daɗi ko? Yau jikinki zai faɗa miki. Ba ni za ki raina wa hankali ba. Na yi baƙuwa kika fake sai kin ga ko wace ce ko? Yau ma nan zan kawo ta, dama na faɗa ma Maryam tafiya zan yi. Zan kawo wata ɗakin nan, in kika bari na ji ko motsinki ne, bare kuma mu yi ido huɗu, ki ga yadda zan canza miki rayuwa." Duka sosai ya mata sai da ya gaji don kanshi ya ƙyale ta. Saboda tsoro da fargaba ko windo bata leƙa ba a ranar. Har dare sai jinyar jikinta take yi. Ranar da ta cika wata ɗaya cir a gidan ne ya bari ta tafi gida, direba ya kai ta shaƙe da abin arziki. Ta yi farin cikin ganin yayanta Abba ya zo hutu, wanda da ya koma zai shiga SS3. Sun sha kuka tare da faɗa mashi abubuwan da suka faru tun kafin auren har zuwa yanzu. Sai mamansu cewa ta yi ƙarya Huda ke yi, dama ba ta son mijin shi yasa kullum cikin tayar mishi da hankali. Abba ya ce, "Mama, a kashe auren mana tunda ba ta so, ga shi karatunta ya lalace a banza." Ta ce za ta faffala mishi mari idan ya sake faɗin haka. Karatu kuma ba dole ba ne, wanda ta samu ta yi haƙuri da shi. Direba ya kai su gidan Hajja wanda yake ɗinke da yaranta kamar kullum. Sai faɗi Zali ta yi, "Amarya, ko kin ƙunsa ne na ga kin lalace?" Sumayya ta sa dariya, ai kuwa gwara ta kama jiki ko an raba gado da ita idan ya mutu. Shiru ta masa Hajja, banza ta yi da ita, sai hira suke da Abba har suka tashi. Tafiya ta ba da kuɗin da ya bayar da kayan abincin. Duk da haka suka ce ta rage komi yana wurin Bintu. A ranar kowa ya ganta sai ya yi magana wai ta kasa kwantar da hankalinta. Ta lakaci arziki ta yi baƙi ta rame. Da suka shiga gidan kaka ita da Haidar, zagin duniya ta sha shi. Ashe yana kai ƙararta wurinta, wai tana mashi rashin kunya kullum kala-kala. Gargaɗi sosai ta yi mata akan idan ta bari auren nan ya mutu kada ta neme su, kuma Allah ya isa tsakaninsu. Ashe har an saka ranar auren Anty Amina. Alhaji Tahir ya yi ruwa da tsaki wurin ganin komai ya wakana. A cewar Abba ya ɗauki nauyin komai na amarya. Yadda ranar ta yi a gidansu ba ta ji daɗi ba. Har dare direba ya zo ɗaukar ta, da kuka ta rabu da mamanta. Tana shiga shiyyarta ta ji nishi sosai ana surutai. Abin ya ba ta tsoro matuƙa, a hankali take haurawa sama. Domin ta nan ta ji ƙarar na fitowa, tana tafiya surutai na yawaita har ƙofar ɗakin shi. Nishi da sambatu kawai ke tashi, a tsorace ta danna ƙofar ya buɗe, hasken fitila ya bayyana. Wa za ta gani? Mijinta Alhaji Tahir haihuwar uwarshi tare da ‘'yan mata biyu su ma tsirara suna aikata masha'a a gadon aurenta. Cak suka dakata aka shiga kallon kallo.
Babu ko tantama 'yan fim ne, fim ɗin Hausa wanda aka fi sani. Fitattun jarumai ne wanda suka yi suna kuma tauraruwarsu na kan haskawa a lokacin. Saboda mutum ko da baya kallon fim ɗin Hausa ya ji sunan shi ya san su. Kallon kallo aka shiga yi tsakaninsu da ita. Farar ciki doguwa ta katse shirin. Wace ce wannan haka? Uwarki ce ballagaza karuwar banza da wofi. Masu fakewa da sunan faɗakarwa kuna ruguza tarbiyya da shiga tsakanin ma'aurata. Ɗayar ta yi magana, amma wannan ƙwailar ta ci uwar rainin hankali. Ita kuma asuwa a gidan nan. Alhaji, cikin maye take magana alamar a buge take. Ku ne manyan 'yan rainin hankali wanda suka gagari iyayensu, sallamammu tambaɗaɗɗu waɗanda Allah ya alance su, waɗanda Allah ya la'ance. Ni matar gidan ce, aure na yi kamar yadda ake auren kowace mace, shi ne ya tura ni gida don ya kawo 'yan iska irin ku ɗakin aurena ko? Cike da mamaki Alhaji Tahir yake kallon Huda domin ba a taɓa ci mashi mutunci irin ranar yau ba. Saboda ya ba ta dama ta je gida shi ne ta dawo da sabon rashin mutunci. Dole ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta. Ke wuce ɗakinki, babu inda za ki sai ke wuce ɗakinki, babu inda za ni sai sun bar min gidana. Wallahi ko in tara musu jama'a. Ina wasa da ke ne? Ɗaure fuska ta yi, ka ga alamar wasa a tattare da maganata? Ganin da gaske take za ta iya tara mai jama'a saboda cikin ɗaga murya take magana, ya kalli 'yan matan, wance da wance. Ku shirya, direba ya aje ku a hotel ku kwana, zan shigo da safe. Alhaji, gaskiya ba a yi mana adalci ba. Shi ya sa tun farko na faɗa maka gwara a haɗu a hotel ɗin don zuwa gida gudun irin haka, amma ka kafe wai ka fi ƙarfin gidanka. Sai ga shi yarinya ƙarama ta hana mu hutawa da kai. Wani briefcase ya buɗe shaƙe da kuɗi, ya ciro bandir biyu ya ba su. Aƙalla zai kai 100,000 kowane bandir. Kada ku damu, sai na yi magana. Kada ku damu, sai na yi maganinta a yau ɗin nan, sannan zan same ku domin ku gane ba fin ƙarfina ta yi ba. Tana tsaye a wurin zuciyarta na harbawa cike da tsoro domin ta san ta taro match babba a daren yau, sai dai fuskarta bai nuna alamar tsorata ba. Tana riƙe da ƙugu har suka mayar da kayansu. Ya kira direba ta waya ya zagaya da mota ƙofar baya zai fita da su. Kallon banza suka watsa mata sannan suka fice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta fara ambata cikin zuciyarta. Tana ƙara tsinewa ƙofar gilas da bata san yadda za ta rufe shi gaba ɗaya ba. Dole zai kama ta duk inda ta shiga a gidan. Zama ya yi a saman gadon shi tare da ware ƙafafu. Cikin yanayin iskanci ya fito ta da hannu, zo nan. A hankali ta tako domin idan ta yi taurin kai za ta ƙara wa kanta bala'i ne. Tuɓe kayan jikinki gaba ɗaya. Jiki na ɓari, hawaye na zuba ta fara cirewa har ya rage daga ita sai pant. Cire su duka na ce. Dole ta cire tana kare ƙirjinta. Gaban shi ya nuna cikin fara zagi. Tun da kin kore su na ga alama yunwa abin kike ji. Yau hawowa saman gadon ta yi a sanyaye. Kuka ya ci ƙarfinta. Wallahi ban iya ba. Shi ne kika kori waɗanda suka iya? Dama ai ke ƙidahuma. Ba ki iya komi ba sai kallon banza da rainin wayo. Ya kamata ki fara tun kafin aiki ya dawo miki. Haka ta ci gaba da yi yana zuba mata duka har ya samu biyan buƙata, kuma ya ce dole ne ta shanye ta lashe komi yanda ake mashi tunda ya kashe kuɗaɗe masu yawa tun daga kan na jirgin su daga Kano, abinci da wurin bacci ga kuɗin sallama. Yana gamawa ya ce ta fice mai daga ɗaki, za su haɗu da safe saboda bai da lokacin dukanta da daddare. Toilet ɗin ta shige da gudu tana kakarin amai, amma ya ƙi zuwa. Ai kuwa ta yi brush babu adadi, daga baya ta yi wanka ta kwanta cike da tunanin halayen mijinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.